نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wanda wannan shine darasinmu na 140 insha Allah ta'ala. Idan ba a manta ba, muna cikin babin da malami mataki da babun rahani wa gairi, babin da yake tattauna matsaloli na jingina da kuma abin da ya kama da jingina. Wanda idan ba manta ba, a darasin da muka yi wanda ya gabata, mun karanta matsalar jingina da hadisin da malam ya kawo a kanta da bayanai game da ita. Akwai raguwar matsala guda ɗaya wadda ba mu shigar da ita ba a cikin wancan darasi, shine yayin da mutum ya bayar da jingina, wannan jinginar wani lokaci wanda zai ba da jinginar ba yana bayar da jinginar shi bace a hannun wanda za ya ba shi dukiyar shi, ma za su samu wani mutum wanda su duka biyu sun yi ittifaki akan adalcin shi ko sun amince mishi, ya ce zan baka jingina, amma dai ba hannunka zan bada ta ba, za mu je mu saka ta a hannun wani, tana aje a wajen shi, don ban biya ka haƙƙinka ba nan zuwa lokaci kaza, to sai a sayar da jingina ta. Wannan abu na farko kenan. Wani lokaci kuma shi wanda ya bayar da jinginar yana bayar da ita ne a hannun mutunan da ya karɓi kayan shi, ya ce ga takardun gidana misali, ka bani bashi. Duk waɗannan suna iya faruwa, ko wannan ko wancan da farko. To idan aka zo lokacin jinginar yayi, lokacin da suka yi na yarjejeniya da alkawali wanda dalilin shi aka bayar da jingina yayi, kuma baka kawo haƙƙin ba. Misali, ya bashi bashi, ya ce nan zuwa shekara ɗaya cif, idan dai baka biya ni bashi na ba, to jinginar da ka bayar ta gidanka za a sa ta kasuwa a sayar da ita, a cire haƙƙina, abin da ya rage a baka canjin ka. An fahimci wannan? To malamai suka ce wannan yana da halayya guda uku. Yana da halayya guda uku. Hali na farko, ya zamanto shi wanda ya ba jingina din yarjejeniya suka yi da shi, kuma ya amince mai, ya lamunce mai cewa jinginar da ya bashi, idan dai lokaci ya yi bai biya ba ko bai kawo haƙƙin mutumin ba, shi da kanshi wanda ya baiwa jinginar, wato mai kuɗin, ya ba shi damar ya kai kayan kasuwa ya saida.
Ya zamanto wa ya ba dama? Shi mai kayan, mai dukiyar, mai haƙƙin, shi ya ba jingina, ya ce idan lokaci ya ban kawo dukiyarka ba, to kai ta kasuwa ka saida. Kenan ya samu al'iznu min sahibin rahan, ya samu izini daga shi mai dukiyar wanda ya bayar da jingina kenan. Ko kuma idan wancan halin ne, ya ce wane kai ne muka sa tsakaninmu, a hannunka jinginar take, idan dai shekarar nan ta cika ban kawo mai kuɗi ne ba, to kai da na sanya jinginar a hannunka, na baka izini ka sanya wannan jinginar kasuwa a saida ta, a bashi haƙƙi ne, ni kuma a bani canji na. An fahimci wannan? To idan ya ba su wannan izinin, ko dai shi wanda ya ba da dukiyar da hannun take, jinginar take a hannun shi ya ba izinin, ko wanda yake tsakaninsu ya bai wa izinin, idan lokaci ya yi bai kawo haƙƙin mutane ba, to sai su sa kayan, sai su sa su ainihin kasuwa su sayar da su. Sai dai wajen sayarwa ɗin, kaga dole za a yi mai adalci, za a sa su kasuwa da ƙimarsu da yanayinsu da ya dace. Sabanin abin da ake samu a yau wajen waɗansu daga cikin mutanen da suke karɓan jingina. Idan lokaci ya sai je sayar da kayanka a kaskance, a walaƙaice, musamman idan yana so ya ƙuntata ma, ya ƙara baka haushi, sai ya kayar da farashin kayan sosai. To wannan rashin adalci ne, bai halatta. An fahimta? To hali na biyu, idan ya zamanto lam yakun hunaka iznun, idan ya zamanto shi wanda ya ba da jingina bai ba da izini a sai da kayan shi ba, ya dai ce ga kaya na jingina, zan kawo ma haƙƙinka, amma ban yadda ka sayar da su ba. Lokacin da aka yarjejeniyar bai ba da izinin sayarwa ba, lokacin da lokacin karɓan haƙƙin ya yi kuma bai ba da izini ba, ya ce a kada ka sayan min da kayana. To ai amma lokacin mu yayi, ya ce a ni dai ban ba da izinin ba a sayar da kayana. To a wannan matakin, a wannan halin, a wannan lokacin, kaga za ka ɗauki ƙara ka kai ta wajen alƙali. Mu da wane mun yi yarjejeniya, ya ba ni jingina, lokaci ya yi, ya ƙi ba da izinin a sayar da kayan shi. To kaga idan an kai shi gaban alƙali, za a yi ɗaya daga cikin biyu: ko alƙali ya tirsasa shi ya biya kuɗin da haƙƙin a cikin wata dukiyar da ba wannan jinginar ba, ko idan ya ce a shi ba ya da kuɗi kuma ba ya da mahitarsu, to sai alƙali ya tirsasa shi ya sayar da wannan kayan jinginar don ya biya haƙƙin mutane. Ko hali na uku, ba ya da kuɗi kuma an ce ya sayar da jingina, ya ƙi ya sayar, to alƙali yana da 'yancin shi da kanshi ya sanya kayan kasuwa ya sayar da su. Hali guda uku kenan. Wannan idan ya zama to ba a samu izini ba tsakanin shi wanda ya bayar da jingina da wanda aka karɓi haƙƙin shi, wanda kaga wannan duk ta fi sauƙi da kai ƙarar shi a karɓo ma haƙƙinka. Hali na uku shine malamai suka ce bai ba da izini ba, kuma misali babu alƙali, musamman alƙali da ke hukunci da shari'ar musulunci, babu inda za ka kai ƙarar shi ka amshi haƙƙinka, kuma bai baka izini ba. To a irin wannan halin sai malamai suke cewa, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa, ya ce waɗansu malamai sun ce haka za ka yi, shi ne waɗannan kayan nashi sai a samu wani adili, wani mutumin da yake amintacce, wanda kai ka yadda da shi, shi ma yadda da mutumin. Ko a'a, mutum ne wanda an san cewa lalle amintacce ne, mutumin kirki. To kai da kake da kayan a hannunka da aka baka jingina, sai ka ba wannan mutumin kirkin kayan. Idan ka ba shi kuma sai ka sa shaidu, ka nemo mutanen kirki guda biyu, wa ashhidu zawai adlin minkum, sai ka nemo adillai guda biyu kan cewa su zama shaida Jinginar wane da ke a hannunka, ka baiwa wane ita ya sayar da ita. Idan aka je aka sayar da ita, farashin da aka samu, kuɗin da aka samu, gashi an sayar da shi wannan kayan misali miliyan 1. Sai ka sake sa shaidu kuma kan cewa kayan nan an sayar da su miliyan 1. Ni kuma yana da haƙƙi ne a wajen shi misali jika 500. Da haka sai ka cire jikakka 500, sai a bashi nashi kuɗin jika 500. Kenan nan mataki nawa akwai? Mataki guda uku. Mataki na farko, a ba da kayan a hannun amintaccen mutum. Mataki na biyu, a sa shaidu kan cewa an bayar da kayan. Mataki na uku, nawa aka sayar da su, a sanya shaidu akan wannan. To idan an samu wannan, to sai ka cire haƙƙinka da ya rataya a ainihin wuyan shi, sauran dukiyar shi kuma sai a bashi kayan shi. To sai mu tashi hadisi na gaba. Malai ce an Abi Huraira, an karɓo daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda shine Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah tsira da aminci Allah ya kara tabbatuwa a gare shi, qala, annabi yana cewa matlul ghaniyyi, matlul ghani, jinkirin mawadaci wanda yake da wadata, wanda yake da iko na ya biya haƙƙin mutane, ya yi jinkiri, ya yi ta jan ƙafa, ya yi ta ɗaga mara, ya ƙi bayar da haƙƙin mutane, zulmun, wannan zalunci ne. Misali, mutum ne kana da haƙƙi a wajen shi, amma kuma ya ƙi biyan ka haƙƙinka, kuma ba wai talauci ne gare shi ba, kuma ba wai bai da ikon biya ba, yana da wadatar ya iya biyan ka haƙƙinka, amma dai kawai yana ta jinkiri, yana ta jinkiri. To wannan abin da ya yi maka zalunci ne, haramun ne abin da ya aikata, bai halatta ba. Sai annabi ya ce wa idza utbi'a ahadukum, idan aka bibiyar da ɗayanku ala mali'in, akan mutumin da yake mai yulwa, mawadaci, to kai da aka bibiyar da kai, falyatba, to ka bi wannan mutum. Me ma'anar wannan magana? Kana bin mutum jika 20, cewa ƙarshen wata, 5 ga wata, sabon wata idan ya kama 5 gare shi, ya zo ya karɓi shi kashe 20, sai ya zo karɓan kuɗin shi, sai ka ce gaskiya wane, kuɗin nan naka ban same su ba, ba ni da su a hannu, amma ni ma ina da kuɗi misali jika 20 a wajen wani Alhaji wani, ina bin shi bashi jika 20, ka je wurin shi ka karɓa. To kai da aka ce ka je ka karɓa, annabi ce ka yi biyayya, ka je wajen wancan ka karɓi kuɗinka. Shi ne ma'anar wannan hadisi ɗin. An fahimci wannan? Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin Kitabul Hawala a wajen babuka, a cikin babuka guda biyu, da kuma cikin Kitabul Istiqrad, babu matli al-ghani zulm. Haka Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Sahihu Muslim da lamba ta 1564, wanda wannan hadisi Abu Huraira ya rawaito shi. Wannan hadisi akwai matsaloli da suke da alaka da shi, wanda kaga malam ya kyautata sosai da ya kawo shi bayan babin jingina, don ya nuna maka cewa idan ka karɓi misali bashin mutane ko kuma wani haƙƙin mutane ya rataya a wuyanka, ba maki har ka bayar da jingina, to idan lokacin biya yayi baya halatta kai ta jinkiri ka ƙi biyan wannan mutum. Wannan haramun ne, musulunci bai yarda da shi ba. Wannan daidai yake bashi ne ko abin da ba bashi ba. Duk lokacin da kake da haƙƙi a wajen wani, to idan lokacin biyan haƙƙin nan yayi, wajibi ne a kan shi ya gaggauta biyan ka. Misali, ka yi ma mutum aiki, to abin da shari'a ta karantar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a cikin hadisi, cewa ka biya ma'aikacin da ya ma aiki kahin zuhar shi ta bushe. An fahimci wannan?
Da haka baya halatta mutum ya wahala ya maka aiki, ya sadaukar da rayuwar shi, ko ya sadaukar da basirar shi, ko ya ƙarar da ƙarfin shi wajen yi maka aikin da kake so, kuma aikin nan ya yi shi yadda ka ce a yi, baya halatta kai jinkirin biyan shi. Wannan zalunci. Kuma wani lokaci masu kuɗi sun yi irin wannan ɗabi'a. Sai mutum yana ganin wai duka kuɗinka nawa ne? 1000 ko jika 10? Kai a wajenka 1000 ba komai ba ce, jika 10 ba komai ba ce, ko jika 50 ba komai ba ne, ko jika 100 ba komai ba ne. Amma shi wannan miskinin da ya ma aikin, baka san ya take ba a wajen shi. Mai yiwa yana nan ya tsara wani maholki mai girma a kanta. Mai yiwa shi ma gidan haya yake biya bashi, kuma mai karɓan kuɗin hayan ya matsa mai. Mai yiwa da wannan zai sai buhun shinkafar gidan shi. Mai yiwa zai biya kuɗin karatun 'ya'yan shi. Mai yiwa matar shi na kwance asibiti, yana son ya sai mata magani. To kada ga cewa ai ba komai ba, a wajen ka ne ba komai ba, shi a wajen shi komai ɗin kenan. Musamman mutum yana maka gadi misali, ko kuma mutum ya maka aiki, ɗan aiki ne a cikin gidanka a ƙarshen wata ko abin da ya kama da wannan, sai ga mutum yana ta ɗauka, yana ta ɗage mara, yana ta ɗage mara. Tun mutum yana jin kunyar tambaye ka har ya kai inda zai tambaye ka. Wani lokaci haka kai ƙarshen haƙurin mutum ya fara ɗumumuwa masu zafi. Kuma daman idan kana da ka ƙi ka biya, jinkirin nan da kake yi zai halatta ma wancan ya ci mutuncinka, ya gaya ma maganganu don ka ji zahi ka biya shi. Yana da 'yanci wannan. To da haka matlul ghani zulm. Wani lokaci kuma wurin bashi yake samun wannan. Ku duba alaƙa ta bashi, asali wa a musulunci bashi tausayi ne da kyautatawa. Tunda wanda ya baka bashi ba wani abin da yake nema wajenka. Kai ne kake da matsala, ka shiga buƙata, matarka ba ta da lahiya, ko ka shiga wani tsanani, ka shiga halin tagayyara, ka sheƙo ka rugo da gudu, wane da Allah ramta min kuɗi, ba ni bashi nan zuwa lokaci kaza. To amma kuma sai ga mutum ya ƙi biya. Ba mamaki ma ya canza maka hanya. Ba mamaki kamar yadda ake samu 'yan kasuwa suna wannan. Kana zuwa wajen mutum kana ɗaukar bashin kaya, ya maka alhurma, duk da yana son dukiyar shi, yana baka kaya, ce in ka sayar ka dawo ka kawo kuɗi, ya baka sabi, ka cire ribar ka, ka dawo ka kawo kuɗi, ya sake baka sabin kaya. To idan mutum ya zo wajen mai gidan ya ɗau kayan, sai ya je ya sayar, to sai ya kewaya wa je wajen wani ya sabon ciko. Musamman idan ya zamanto ya san nan an ɗan bi shi bashi mai yawa, kawai sai ya ɗauke ƙafa. A wannan zalunci, wannan zalunci. Ko kuwa mutum ka ɗauki kayan shi bashi, kana da ikon biya, kana da ikon ka biya, amma ka ƙiya. Yanzu misali, akwai wanda ko bashin jika 5 ya ɗauka, zai yi shekara 2 bai biya ka ba. Ka san dai wannan baya da niyyar biya. Kuma ka'idar Allah madaukakin sarki, kamar yadda Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ɗauki haƙƙin dukiyar mutane har a zuciyar shi yana son ya biya, to sai Allah ya taimaka mai ya biya wannan haƙƙin. Amma tun wajen ɗauka baka da niyya, ka yi insha Allahu malalata, ka ce insha Allah, amma a zuciyarka ba haka ba ne. To da haka wannan yana daga cikin zalunci, baya halatta kai ma mutum haka. Amma idan ya zamanto misalin mutumin baya da ni, to kai kuma sai ka jinkirta mai. Wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara. Idan mutum yana cikin kunci baya da, to Allah ya ce ka jinkirta mai zuwa lokacin da Allah zai sauwaka mai. Kai kuma kada ka zamanto cikin masu rishin mutunci, ka ce kai in an ci bashin ka ba mutunci, ba sani ba sabo. A'a, idan Allah ya mu'amalance ka da haka, ba za ka samu aljanna ba. Allah yana son mutum mai afuwa, yana son mai ɗaga ƙafa. An fahimci wannan? Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji hayaniya ta taso a masallaci, sai ya rego, sai ya ga sahabbai biyu ne, ɗaya yana bin ɗaya bashi. Lokacin ya biya bashin yayi, bai biya ba. Wannan ku ya ci kwalar shi, ya ce duk wanda ya matsaye wanda ba Allah ba sai ka biya ni. An fahimci wannan? Ana wannan rigimar sai Annabi ya rego sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce ma shi mai bashin, Ya ce kai haƙuri ka kada mai rabin bashi. Misali idan jikka 100 ne, to yahe mai 50. Sai ya ce to kai kuma je ka nemo rabin kuɗin mutane ka kawo. To shi kenan, kaga ya ci alfarmar manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallam. To haka ake so idan ya zamanto kana bin mutum bashi, musamman ya zamanto baya da, to a irin wannan halin sai ka mishi sassauci. Wani bawan Allah aka samu a cikin mutanen da suka gabata daga cikin Banu Isra'ila, Annabi ya ba da labarin shi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa mutum ne wanda yana da arziki kuma yana da yara, yana raba mutane dukiya, yana ba su bashi. Sai ya ce ma yaran shi, idan kun zo wajen mutum kuka isko baya da, ya nemi ku yi mai rangwame, ku ɗage mai sai zuwa wani lokaci, sai ya ce a yi mai afuwa. Ba mamakin wani ma ya ce ya yahe mai, ya ce a yahe mishi idan ga baya da. Da ya mutu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da shi. Me aikin da kake tsammanin kayi wanda ka cancanci a yi ma rahama? Me kaza, me kaza? Allah ya tambaye shi. Ya ce to shi dai abin da ya san yana yi, yana tausaya ma bayan Allah, yana musu rahama. Idan aka je karɓan bashi, mutum baya da, akan yahe mai ko kuma a jinkirta mai zuwa lokacin da zai samu. Allah ya ce na hi ka cancantar tausayin bayina, da haka ka je, ni ma na maka afuwa, ka shiga gidan aljanna. Kaga saboda me? Saboda yana ma al'umma sassauci. Da kada ka zamanto mai tsanani, mai rishin sassauci. Kenan idan kun lura, shari'ar musulunci, shi wanda adda haƙƙin a wuyan shi tana mai umarni ya gaugawa ya bi haƙƙin mutane. Shi kuma wanda adda haƙƙin ana mai umarni idan mutumin nan ba ya da shi kuma ya mai rangwame. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin mutane su wanda suke kyaukyawar biyar bashi. Kuma bashi yana daga cikin ababen da suke munana, wanda da yawa yau mutane sai dai wanda Allah ya tsare, da kyar ka ga wanda ba a bi bashi. Wani lokaci kuma 'yan ƙanana ƙananan bashin nan da ake renawa, bashin dala 5, dala 20 ɗin nan, 15, dala 50, dala 100, wanda baka ɗauke su komai ba, sai ka zo lahira sai ka ga me sun zamanto ma aiki. Tun da kaddara ko da ɗan asusu gare ka, duk sati ka je wa ƙadago, ka je wa dala 20, ka je wa dala 100, da aka yi shekara 20 misali, in ka waiwayo sai kuɗi ne masu yawa. An fahimci wannan? To da haka bashi kada mutum ya yi sakaci da shi. Yasa a farkon al'amari, lokacin da daular musulunci babu kuɗi, gwamnatin musulunci ba ta da kuɗi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya mutu aka kira Annabi ya mai sallah, sai ya tambaya, akwai mai bin wannan bashi? Sai a ce misali da ana bin shi bashi, sai a ce eh, akwai mai bin shi bashi. Sai Annabi ya ce to ya bar dukiyar da za a biya bashi? A'a, babu. To akwai mai ɗauke mai wannan bashin ya biya? Babu. Sai Annabi ya tashi ce to ku yi ma ɗan uwanku sallah. Sai ya ƙi mishi sallah. Sai an samu wanda daga cikin sahabbai ce Annabi, na ɗauke bashin, a lokacin sai ya yi mai sallah. Gashi kaga bashi ba ƙaramin al'amari ba ne. Sannan galibi lokacin da mutum ka ɗauke zaka ji kana murna, kana jin daɗi. To haka in ka zo biya, ka biya cikin mutunci mana, ka biya cikin alfahari, ka biya cikin jin daɗi. Shi yasa Annabi yake cewa mafi alkhairin mutane su ne suka yi kyaukyawar biyan bashi. Shi yasa wani lokaci Annabi in ya karɓi bashi ga mutum, in ya zo ramko sai ya ƙara mai. Wannan ba riba bace, tunda ba a yi yarjejeniya kan wannan ba. An fahimta? Idan mutum ya baka bashi, abin da baya halatta ya ce radda ka zo biya na sai ka ƙara min kaza, wannan riba ce. Amma gaban kanshi ya ci bashin miliyan 1 naka, ya je business ya hada-hada, ya ga ya ci riba da yawa, ya ce to gaskiya wane ya kyauta min, ni ma bari in kyauta mai. Da ya zo sai baka miliyan 1 da ɗari ko miliyan 1 da 50, ko ya so ma wata kyauta ya haɗa ma da kuɗinka, ya halatta ka ci hani'an mari'a. Wannan ba riba bace, ya halatta, tunda ba ku yi wannan ba a matsayin sharaɗi. To wannan gabar ta farko kenan ta hadisi. Gaba ta biyu, wa idza utbi'a ahadukum ala mali'in falyatba. Idan kana bin mutum haƙƙi ko kana bin shi bashi, ya ce je wajen wani ka karɓa, Annabi ya ce ka je ka karɓa. Malamai sai suka tattauna wannan umarnin da aka yi na cewa ka je ka karɓa, umarni ne na wajibi ko umarni ne na mustahabbanci? Malaman mazhabar Hanabila sun tafi akan cewa wannan umarnin wajibi ne. Suka ce saboda ƙa'ida al'amru yaqtadi al-wujub, umarni yana fa'idantar da wajabci. Don da annabi ya umarni, to wajibi ne ka yi aiki da wannan umarnin, sai dai an samu wani dalili da ya kawar da wannan umarni daga wajabci zuwa mustahabbanci. Amma mafi yawan malamai, jumhur ɗin malamai mafi yawan sun dai kan cewa wannan mustahabbi. To wannan kaga ba za a sallama mu jumhurin malamai kan wannan ba, sai in ya zamanto akwai dalili da ke ɗage wannan umarnin daga wajabci zuwa mataki na mustahabbanci. Sannan malamai suka ce akwai sharuɗa, ko da mun ce wajibi ne, akwai sharuɗan da sai sun cika sannan zai zama wajibi akan ka je ka karɓa wajen wancan. Na ɗaya, ya zamanto shi wannan ɗin yana da haƙƙi ne a wurin shi, yana da haƙƙi ne a wurin shi. Idan ba haƙƙi ba ne yake da, kawai dai yana so ya yi ma dubara, ya yi maka wayo, to kaga ai wannan maganar ba za ka karɓe ta ba a wannan halin. Sannan na biyu, ya zamanto mutumin da za ka je karɓa haƙƙin a wajen shi yana da wadatar biyan wannan haƙƙin. Misali, ya ce ka je ka karɓi bashin ka a wajen wani jika 20, to shi kuma bai mallakar ko jika 10. Kaga da ƙarshe dai za a barar ma da haƙƙin ka ne. To da haka sai ka ce a'a, ba zan karɓa ba, wani matsiyaci ne, baya da komai, da haka ba zan karɓi wannan maganar taka ba. Ko ko a'a, yana da wadatar ko yana iya biyan wannan haƙƙin, amma kuma mutum ne an san shi da taurin bashi, in ana bin shi kuɗi da kyar sai ya ji ba daɗi ya biya. To irin wannan sai ka ce a'a, gaskiya fa wani baya biyan bashi. Dan haka dan ka san baya biyan bashi, kana so ka barar min da haƙƙi, kawai sai ka ce in je wajen wani in karɓa. An fahimci wannan? Da haka irin wannan yanayin da irin wannan halin baya zama wajibi a kanka ka je ka karɓi wannan haƙƙin a wajen, saboda me? An san shi baya biyan bashi. An fahimci wannan? To wannan duka yana daga cikin ababen da wannan hadisi din yake karantarwa. Da haka wannan hadisi za ga malamai suna kawo shi a babin hawala ko kitabul hawala, shine juyar da haƙƙi daga wuyan wani zuwa wuyan wancan ɗin. Sannan kuma wannan yana nuna cewa bashi yana iya tashi daga wuyan wane ya koma wuyan wancan idan ya zamanto an samu kai cikin irin wannan halin. Kamar yadda wannan hadisi din yana daga cikin ababen da yake karantar da mu sassauci na ainihin dokokin musulunci. Yayin da ya zamanto kana da haƙƙi akan wani, amma a wannan lokacin baya da shi, kuma yana da nashi haƙƙi a wajen wancan, to sai musulunci ya hiddo muna sassauci cewa to kai da ka zo karɓa haƙƙi, ka je wajen wancan ka ainihin karɓi naka haƙƙi. Bayan wannan ma da ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira, annahu qala, Abu Huraira yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi yana cewa, aw qala, koko Abu Huraira cewa yayi, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama, na ji manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya kulu yana cewa, man adraka malahu bi ainihi, wanda ya isko dukiyar shi da kanta, bi ainihi kenan, bata canza ba, tana yadda take, inda rajulin, a wajen wani mutum, au insanin, ko wani ɗan adam, kad aflasa, wanda an tsiyatar da shi, ya tsiyace. Wanda shi ake ce ma at-taflisu, babin at-taflis a babin fiqh. Me at-taflis? Shine mutum ya tsiyace, dukiya ta ƙare ne. Ba mamaki masu bashi sun zo sun taru a kan shi, wallahi ba mu kuɗin, wannan ce ba na haƙƙi na, wannan ce ba na haƙƙi na, sai a kwashe shi a kai shi gaban alƙali. Sai alƙali ya ce to duk abin da ya shafi dukiyar ka mu amshi, mu hana ka juyawa. An fahimci wannan? To mutane sun zo suna karɓar haƙƙinsu, kai kana zuwa sai ka isko ga kayanka da ya karɓa bashi, ga su yadda suke ba su canza ba. Sai ka ce to wannan motar ta wuce.
Ko wannan wayar tawa sabuwa ce, ga ta bai taba ba, tana yadda take. A buhun hatsin da ya ɗauka ga ya bai buɗa shi, yana yadda yake, sai a baka abinka, sai ka ɗauka ka tafi. Shine ma'anar wannan. An fahimci wannan? Da haka annabi ce fa huwa ahaqqu bihi, mai kayan nan yayi kowa cancantar a bashi wannan kayan nashi da ya isko yadda suke, min ghairihi, yayi cancantar a bashi kayan sama da wani shi. Kado ne ya riƙe buhun ko motar ko kuma misali wayar, ya ce ai ba kai kaɗai ke bin shi bashi ba. Eh, haka ne, ba ni kaɗai ke bin shi bashi ba, amma wannan da zan ɗauka nawa ne da bai canza ba. A to ni ya zan yi in samu nawa in ka ɗauke naka? A to wannan kuma kai ka sani. Ni dai abin da na sani kayana na bashi, kuma gashi ba su canza ba, suna yadda suke. An fahimci wannan? To wannan hadisi da Imam Bukhari ya rawaito cikin Sahih Bukhari a cikin Kitabul Istiqrar, babu idza wajada malahu inda muflisin fil bai'i wal qard wal wadi'a wa huwa ahaqqu bihi. Ko da babin ajiya ne, mutum ne ka bashi ajiya sai ya tsiyace, kana zuwa sai aka ce wannan ka, suka ce a wannan ajiya ce na bashi, da haka bani kayana. Kado ne ce a mu bata shahe mu ba, ka bashi ajiya ko baka bashi ba, mu a wajen shi muka isko wannan ajiya. Haka Imam Muslim ya rawaito wannan babi, ya rawaito wannan hadisi kai a cikin sahih din shi da lamba ta 1559. Marwacin wannan hadisi cikin sahabbai shi da Abu Huraira, kamar yadda hadisin da ya gabata ma Abu Huraira radiyallahu anhu shine ya rawaito mana shi. Wanda idan kuka lura, hadisi na farko a babin wa ya rawaito shi? Aisha, wadda tana daga cikin al-mukthiruna min al-hadith, al-mukthirina fi riwayat al-hadith, tana cikin wanda suke da yawan hadisai masu yawa. Tayyib, sannan sai malaika hadisan Abu Huraira, wanda shi ma yana cikin al-mukthiruna min as-sahaba, cikin masu riwayar hadisi masu yawa. Bayan wannan sai ka hadisin Jabir ibn Abdullah, wanda shi ma yana cikin al-mukthiruna min al-hadith. Bayan wannan sai ka hadisi Abdullahi Ibn Umar kuma, wanda shi ma yana cikin al-mukthirin, cikin wanda suke rawaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna da sahabbai guda bakwai wanda su suka yi kowa yawan riwayar hadisi. Ha hadisai, sahabbai guda bakwai. Na farko Abu Huraira, sannan muna da Aisha, muna da Jabir ibn Abdullah al-Ansari, sannan muna da ba Abdullahi ibn Umar. Guda huɗu malaika muna nan, haka ne? To sauran guda nawa? Guda uku. Anas ibn Malik al-Ansari, sannan wa? Abu Sa'id al-Khudri, sannan wa? Anas ɗin biyu ne. A bai yi ba? Abdullahi ibn Mas'ud. La, Aisha mu ambace ta. Abdullahi ibn Mas'ud bai ciki. Bai yi ba? Bai yi ba? Eh, mun zana Aisha, Abu Huraira, Abdullahi ibn Umar, Jabir ibn Abdullah, Anas ibn Malik. A Abdullahi ibn Amr, Abdullahi ibn Abbas. Guda bakwai kenan. Kenan da Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi Ibn Umar, Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, sai wa? Anas ibn Malik, sai Aisha, sai Abu Sa'id al-Khudri. Wanne ne na biyar ɗin? Ha? Abu Huraira. Guda bakwai kenan. Waɗannan sahabbai su ne suka yi kowa yawan riwayar hadisi, mana a littattafan da aka samu aka rawaito hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban da hadisan sun yi na kowa yawa su ne waɗannan sahabbai. Amma ba cewa aka yi su suka yi kowa jin hadisi daga Annabi ba. Tunda kaga idan ɓangaren shi ne, ai Abubakar ya yi kowa jin hadisan Annabi, tunda Abubakar ya yi kowa lazimtar Annabi alaihi salatu wassalam. Kaga shi Abu Hurairah yaushe ya zo? A shekarar yaƙin Khaibar ya zo Madina, duk da cewa ya musulunta kayan haka, amma hijirar shi ya yi ta ne a lokacin da aka yi yaƙin Khaibar. A shekara ta nawa kenan? Shekara ta 7. Annabi a shekara ta nawa ya rasu?
An shiga shekara ta 11 kenan. Duka Abu Hurairah bai wuce shekara 3 da watanni, in yayi wa ce shekara 4 misali. To ga ai ba za a kwatanta shi da Abubakar wanda tun kahin hijira, ai tun kahin ma annabta yake tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabta ta sauko, ya zama to shine mutumin farko da iman cikin dattijawa, kuma haka yake tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hijira ma kuma tare da Annabi. Sannan aka taso aka zo Madina, kuma yana tare da Annabi har Annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga hadisi Abubakar ba su da yawa. Saboda me? Na daidai bai rayu rayuwa mai tsawo bayan Annabi ba. Shi ne khalifa na farko kuma ya yi gaugawar rasuwa, sannan Umar ya zo. To amma kaga su Aisha sun samu tsawon rayuwa, su Abdullahi Ibn Umar sun samu tsawon rayuwa, su Abdullahi ibn Abbas sun samu tsawon rayuwa. Kuma a lokacin su galibi ba sahabbai ba ne a wurin. Ma'ana lokacin akwai sahabban, amma tabi'ai sun yawaita ta yadda an buƙaci hadisai a zamaninsu ko a ƙarshen rayuwarsu irin buƙatar da lokacin sahabbai suna da rai ba a yi ta ba. An fahimci wannan? Shi yasa ya Abdullahi ibn Abbas, lokacin da Annabi ya rasu, kamar yadda Imam al-Hakim ya rawaito cikin al-Mustadrak, lokacin da Annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam, sai ya kira wani mutum daga cikin mutanen Madina, ya ce mishi, "Na zo ma da wata shawara." Ya ce, "Kaga manzo Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam, wahayi ya ruhe kenan. To amma akwai sahabban shi wanda sun jima da shi, su Umar bin al-Khattab, su Uthman ibn Affan, su Ali ibn Abi Talib, su Abdullahi ibn Mas'ud da makamantansu. Ka zo mu rinka bibiyar waɗannan, mu koyi ilimin fiqh, ilimin tafsiri, ilimin hadisi a gurinsu." Sai kalla Abdullahi Abbas ya dariya, ya ce, amma ya ce, "Baka da aiki wannan yawa." Kusa lokacin da Abdullahi ibn Abbas, lokacin da Annabi ya rasu, Abdullahi Abbas yana matashi, bai shekara 18, wadansu suna yin shekara 16 ko abin da ya kama da haka. Ya ce mishi, "Kai yanzu kana ganin inda akwai su Umar za a waye gari mutane su buƙace ka, kai dan yaro da kai haka?" Bai karɓi shawarar shi ba. Amma waɗannan maganganun da ya yi kuma ba su karya ma Abdullahi da Abbas gwiwa ba. Wannan shi ne ƙuwatul himma wa uluwa, ƙarfin himma da girmanta. Haka ya rinka bibiyar sahabbai, haka ya rinka bibiyar sahabbai, haka ya rinka bibiyar sahabbai. Yakan zo gidan sahabi da rana bayan sallar azhar, ko kuma lokacin da ake kwana ana hutu, bai kwankwasa ƙofar, sai ya cire malullubin shi, sai ya ganwo da shi, ma'afuwan, sai ya matashin kai da shi, sai ya kwanta. Ana kura, ana iska, ana mai, ya kwanta sai malam ya hito. Idan suka yi su ce, "Haba Abdullahi da Abbas, me yasa ba za ka tura sako mu zo ba? Kana da daraja da kimar da ta kai inda idan ka kira mu za mu zo. Saboda me? Kana cikin ahlul baiti, kana cikin gidan iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana da wannan daraja." Sai ya ce musu, "A'a, shi ilimi zuwa ake wuri shi, ba shi ke zuwa isko ka ba." Da haka sai ya karɓi hadisai ko ya tambayi fatawar da ke gare shi, in tafsiri ne ya zo nema, ya zo neman tafsiri da sauransu. A kwana a tashi, waɗancan manyan sahabban da suka rasu, wancan mutumin da ya ba shi shawarar mu je neman ilimi ya kiya. Wata ran sai ya zo isko Abdullahi ɗan Abbas ya yi zama harɗe, al'umma ta kewaye shi. Wannan ya ce, "Ala gafarta malam, ina da tambaya, yaya fassara aya kaza take?" Ya ba da fatawa a fiqhu, fatawa a hadisi, fatawa a lugha, fatawa a tafsiri. Ya kalli Abdullahi ɗan Abbas ya ce, "Hadal fata aqalu minni." Ya ce, "Wannan yaro ya hini hankali, ya hini wayo." To wani lokaci sau da yawa irin wannan yakan faru a rayuwa. Wa da zo mu je neman kuɗi, sai ce, "Kai da Allah gafara, babana da kuɗi, zan je in nemo kuɗi ne." To uban sai ya mutu, sai a raba gadon, sai ya samu ɗan kaɗan ko ya samu da yawa. Shekara ɗaya biyu sai abun ya lalace. Kai kuma kana can kana wahala ka tara. Dan galibi arzikin da baka tara ba yana gaggawar watsa a hannunka, don baka san kimar shi ba. To sai radda ya fara ganin ka cikin manya-manyan gidaje da manya-manyan motoci, ce, "Kai, ka dubo yaron nan, tare muka fara kasuwanci." Eh, haka ne. Malla ya bashi abinda bai baka ba. To wani lokaci kuma kusan me ke faruwa? Idan baka da sa'a sai ka koma hasada. Idan kana da zuciya sai ka koma hasada.
Maimakon ka yi tawalu'u, ka mayar da kanka ƙasa, mai yiwuwa ma ka ci albarkar arzikin. Idan kuma ilimi ne, ba mamaki ka ci albarkar ilimin nashi, ka ɗauko littattafan ka koma kana karatu a gurin shi. To amma wani sai ya koma ya maka hasada, sai ce ya ga ce malam, sai ci kai da Allah, wai ke malam nan ba tare muka taso da shi. To da kuka taso tare da shi sai nuna bai iya zama malami, kai ka zauna jahili. So da yawa, so da yawa mutane suna wannan, wanda wannan jahilci ne wallahi. Ina ga na taɓa kissar wani malami wanda wata ran mun zo karatu ne muka isko wani dattijo da hurhura, yake ba mu shawara, yana muna nasiha, yake cewa wallahi ku dage da karatu. Yace kun ga wannan malamin nan, ce da ɗan ƙwallo ne. Yace ni na ja shi na rinka zuwa da shi makaranta. Yace amma ga shi yanzu alhamdulillah ya shahara, an san shi, yana shiga gidajen talabijin, duniya ke ganin shi, ya hau mimbari, ya karantar, ya ba da fatawa, ya yi wa'azi, ya yi huɗuba. Yace ni kuma gani har yanzu Qur'anin ma bai sauke mishi. Amma ya ce to ina alfahari da kasancewar ni na kai shi makaranta, gashi yanzu ya san abin da ya san, ina kyauta zaton duk abin da ya karantar Allah zai bani lada. To kaga wannan masu niyyar ƙwarai kenan. To amma in wani ne abin da zai dinka yi sai ya ce kai ku ne ba ku san shi ba, jahili ne wanda ni na kai shi makaranta. Ka san mutanen mu suna da wannan dakikanci, wai mutum ganin yake mutum zai cewa marabin shi da kai shekara 10 ko 15 ko 20, sai ya kasan wani babban abu, sai ya koma cewa wai yaushe kai karatu. Haba jama'a, ko wata 10 banza ne, balle shekara 10, balle shekara 20. Ko mutum ya ce a waje na ya fara karatu, to kun bai huce ka karatu. Al-Imamu Malik sai da ya koma karantar da waɗansu daga cikin su karanta shi. Wannan ba abun mamaki ba dan ka karantar da mutum ya dawo ya karantar da kai, ba abun mamaki ba. To Abu Hurairah, idan kuka lura a wannan hadisi, mala ya ce qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah ya ce annabi ya ce, au qala, mai rawaito maganar da yake shakku, shin Abu Hurairah cewa yayi annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, ko cewa yayi sami'tu nabiyya, na ji annabi? Wannan kaga yana nuna maka taka tsantsan ɗin malaman hadisi a wajen riwaya. Idan ma sahabi ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to in ya zo riwaya bai cewa qala nabiyu, so yake ce abin da sahabin ne gai shi zai gai. In ya ce sami'tu, to bai son ya ce qala qala Rasulullah, ya son ya ce sami'tu ne a maimakon qala. Tunda idan kuka duba a nan me ya ce? Qala Rasulullah ko sallallahu alaihi wasallama. A na biyu sai ya ce sami'tu, sai bai ce ar-rasul ba, sai ya ce annabiya, saboda yana son ya rawaito lafazin yadda yi shi yadda yake. Amma da ya samu shakku cikin biyu din wanne Abu Hurairah ya gai, to shi kuma sai ya ka duka biyu din dan ya kuɓutar da wuyan shi a gaban Allah gobe ranar tashin kiyama. To kaga wanda ya san malaman hadisi har irin wannan abun ba su sakaci game da shi. Kaga ba zai tukun malaman hadisi da ƙarya ba. Kaji mutum ya ce a hadisan nan ma, kaji mutum jahili jahili, bai san komai ba a musulunci, Fatiha ma bai iya ba, sai ce kaya abin da hadisan nan ma babu tabbaci, tana yiwuwa ma wallahi a ƙarya ma duk sun yi ma annabi, sai su ce annabi ya ce, annabi bai ce ba. Kana jahilin ka san wannan. Wato in ba a matsalar addini ba ko za ga mutanen mu ba su ganganci. Yanzu idan aka samu ga wata mota ta samu matsala, duk wanda ba bakaniken mota ba zai matso gurin ba. In ya matso dai ba zai wuce bai tsaya ya ta kallo yadda kowa yake kallo. Haka ne? Idan aka zo mutum ba ya da lahiya, aka zo asibiti ana so a yi mai hoshi, duk wanda ba likita ba zai sanyo wannan warin kayan ba, ya ce kawai dan uwan shi ne, tsananin tausayi da imani da Allah a bashi asake ya shiga da shi daki, ba zai yi wannan ba. Amma sai an zo tattauna matsalar addini, mutum da kai sai ya gama cewa shi jahili ne, ya ce duk da ban yi karatu ba, duk da ni jahili ne, amma haramun ne. Wannan jafa'i ne wallahi, rashin girmamar da ilimi ne. Kaga jahili ya zo da ya ce wai malamai na yi ma annabi ƙarya, ko malaman nan abin da suka dama suke cewa haram ne, abin da suka dama suke cewa halal.
Sannan wani mai tambaya zai iya tambaya, me bambancin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da sami'tu nabiyya? Akwai bambanci bangaruruwa guda biyu. Bangare na farko, idan Abu Hurairah ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tana iya yiwuwa ya jiya ne da kunnen shi, kuma tana iya yiwuwa cewa wani sahabi ne ya gaya mai. Da akan samu sahabbai suna yin riwaya daga junansu. To idan sahabi ya ji wata magana daga sahabi, wani lokaci baya cewa sahabi wane ya gaya min, annabi ya gaya min. Kawai sai ne ce annabi ya ce, saboda ya san sahabin ba zai ma annabi karya ba. An fahimci wannan? Amma kaga idan ya ce sami'tu, sami'tu, na ji da kunne na, kana da tabbacin yanzu ba wai wani sahabi ba ne ya jiya daga wani sahabi. A'a, sahabin ya ji ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Sannan bambanci na biyu, kalmar rasul tana daraja ɗaukaka sama da kalmar nabiyu. An fahimci bambancin? Idan ka ce ar-rasul shine annabi manzo, amma idan ka ce annabiyu shine annabi wanda ba manzo ba. An fahimci wannan? Ya ce to annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man adraka malahu bi ainihi inda rajulin aw insanin qad aflasa fa huwa ahaqqu bihi. To malamai suka ce sharuɗan da ke sa ka karɓi, ka ɗauki wannan kayan naka da ka isko a wajen mutumin da aka ya tsiyace, a sharuɗa ne kamar haka. Na farko, ya zamanto ka isko kayanka yadda suke, ba su canza ba. Idan an samu canji, to kamar yadda ya zo a riwayar Tirmidhi ko kuma waɗansu riwayoyin, fa huwa uswatul ghurama, to za ka zamantowa za ka yi koyi da masu bin bashin shi, ma'ana za ka shiga cikin sahun 'yan bin bashi. Ko misali ya baka rabin kuɗin amma bai yi da biyan ka ba, sai ka zo ka isko kayan, ko da ba su canza ba, to nan ba za ka taba ba, saboda me? Ya riga ya baka rabin kuɗin. To kai ma yanzu kenan bashi ne kake bin shi ragowa, to sai ka shiga sahun wanda ake bin su bashi. An fahimci wannan? Kenan sharaɗin ya zama to kayan ba su canza ba, ko kuma bai baka wani sharaɗi ba, bai baka ma'ana sauran rabin kuɗin ba. Amma idan kayan sun canza, buhu ne na hatsi yana da tiya 40 misali, sai ka isko 20, to sai ka shiga sahun wanda ake bi, wanda suke bin haƙƙi. An fahimci wannan? Sannan yana daga cikin ababen da malamai suke kawo hujja da wannan hadisi a wannan babin, cewa kenan kaga mai kaya yana da 'yancin idan ba a biya shi bashin shi ba, ya maido kayan shi, matuƙar dai suna yadda suke. Ka bai mutum kaya ya ƙi ya biya ka, ka zo ka isko su yadda suke ba su canza ba, kana da 'yancin ka ɗauke kayanka, kana da 'yanci na ka ainihin ɗauke kayanka. Malamai daga cikin 'yan Hanafiya sun tafi kan cewa idan mutum ya tsiyace, wai baya halatta ka maido kayanka daga wajen shi. To gaskiya wannan fatawar tasu ta ci karo da abin da yake wajen mafi yawan malamai, kuma ta ci karo da abin da jumhurin salaf da ma alkhalaf suke a kai. Sannan tawilin da suka yi waɗannan hadisai ba karɓaɓɓe ba ne, saboda fatawa ko kuma ijtihadin malami idan ya ci karo da nassi na Ƙur'ani ko ya ci karo da nassi na hadisi, to ba a karɓar shi. Malami yana da yancin yin ijtihadi ne idan babu nassi ƙarara, amma idan akwai nassi ƙarara baro-baro, to ko sahabi ne ba a karɓar maganar shi. An fahimci wannan? Malamai sukan ce maganar sahabi hujja ce, amma da sharadi biyu: ya zamanto bai saba ma nassi ba na sunna ko na Qur'ani, sunna ingantacciya ko kuma nassi na Qur'ani, ko kuma ya zamanto bai saba ma dan uwan shi sahabi ba. Idan ya saba ma wani sahabi, to kenan sai ya zamanto me? An samu saɓani tsakanin sahabbai. To yanzu cikin waɗannan ɓangaroruwan biyu na waɗannan sahabban, sai dai a bincika cikin biyu ɗin nan da suka yi wannan magana, ko jama'an nan da waɗansu suka ce kaza, waɗansu suka ce kaza, to abin da za a yi, sai a duba wake da wani dalili na Ƙur'ani da ke goyon bayan maganar shi, ko wake da dalili na sunna da ke goyon bayan maganar shi. Bari mu ba da misali. Yanzu kaga An samu waɗansu daga cikin sahabbai, kamar yadda ya zo a Muwatta ta Imamu Malik daga Abdullahi ibn Mas'ud, cewa yana ramkon witiri bayan alfijiri ya bullo. Ta wannan aiki ne na sahabi. To amma kuma Aisha ta tabbatar mana da cewa Annabi idan bai samu yayi witiri da dare ba, yana ramkon shi ne da sahi, ma'ana lokacin duha, daga lokacin da rana ta bullo daidai ɗagowar mashi zuwa kayan sallar azahar ta shiga, a daidai wannan lokacin Annabi yake ramka shi, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma in za a yi shi, baya yin shi witiri din, baya yin shi mara, sai dai yin shi shafa'i. Idan yana witiri da raka ɗaya, sai ya raka biyu. Idan da raka uku ne, sai ya huɗu. Idan da biyar ne, sai ya shida. Idan bakwai ne, sai ya takwas. Idan tara ne, sai ya 10 misali. An fahimci wannan? To yanzu kaga wannan aiki na Abdullahi bin Mas'ud bai dace da abin da Annabi yake aikata ba. Bal a wata riwayar da ke cikin Muwatta ma, wani lokaci ba maki an ma yi iƙamar sallar asuba yake haka, sai ya koma gehe sai yi. Kaga Annabi ya ce idza uqimatis sala fala salata illa al-maktuba, ya tsayar da sallah, babu wata sallah. An fahimci wannan? To kaga shi yasa a nan sai mu ce wannan magana ta Abdullahi bin Mas'ud ba za a karɓi ta ba. Ba dan mun rena shi ba, a'a, bal yana da kimar daraja a wajen. Dan mun ka rena sahabi ma lokacin kake da matsala da mu. An fahimci wannan? Dan duk malaman musulunci sun yi ijma'i, kamar yadda Bakar Abu Zaid yake cewa sukar sahabi guda ɗaya zandakatun, zindiƙanci ne. Wai ba mu jiran sai ka soki dukkan sahabbai ko mafi yawansu ko biyu, a muna jin ka soki guda ɗaya, to mun gama da kai. Shikenan, an jefa ka bola, sai dai ka tuba ka dawo. Kuma tuba ingantacce, ka hito ka ƙaryatar da kanka, ka tuba tuba na sarari wanda ba kwana ba tawili, yadda ka soke shi da karon farko. An fahimci wannan? To kaga kenan wanda ba sahabi ba idan yayi kuskure a mayar da maganar shi min babi aula. To babin da hadisin da ya zo a gaba yana magana ne kan wani babi na daban, shine babu ash-shufa'a. Da haka sai mu bar shi sai a darasi mai zuwa insha Allah ta'ala, sai mu kwana nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.